Yawwa, kada ku manta na ce mutum ya nemi sabon SIM card ya siya ko kuma ya maida layinsa ainihin tsarin yafun yafun. Idan kana ganin ba za ka iya siyan sabon SIM card ba, to za ka iya neman layi na sa layin ka mai da shi ainihin tsarin yafun yafun. Wannan dai sabon SIM ne. To no need na data za ka yi amfani da shi, ba ka son a dinga yawan kiran ka, za ka iya sayan sabon layin ma. Layin ma ai 100 suke sai da shi, za ka iya siya a kasuwa sai ka yi amfani da shi. In kuma kana ganin hakan zai maka wuya, to ka mai da tsarin layin ka ainihin yafun yafun, shine mafi a'ala. To insha Allahu za ka samu 4 gig a 500 da naira 2,500. Kaga idan kana yin wannan yau ko jibi, yau in kai jibi za ka sake, to kiran waya za ka dinga kiran waya kamar a kyauta ne, don ba za ka iya cinye kuɗin ba. Kaga dai na nuna maka ina da naira 7,500 a ciki, sakamakon na yi kiran, na yi kiran har na gaji ma. Kuma kada ka manta kana tare da mu, ka yi subscribe. Assalamu alaikum. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. A yau ne insha Allahu za mu kawo muku yadda za ku sami 4 gig da kyautar naira 2,500 kiran kowane layi a MTN. Insha Allahu yau za mu nuna muku yadda za ku samu 4 gig da kyautar ɗari a naira 2,500 a naira 500 kacal. Idan muka duba, wannan recharge card ne na siyo sabo, gashi haka, recharge card na siyo na naira 500 kamar haka. Ka gan shi kamar haka, recharge card ne gashi kamar haka. To wannan smartphone ne, normal phone, kowace irin waya za ta yi. Sai ka kashe wayarka ka saka sabon layin da ka siyo bayan ka je ka yi masa rijista. To insha Allahu za mu nuna maka yadda za ka yi ka samu 4 gig da kyautar naira 2,500, kuma ko da ka cinye ta a yau, a yau din ma za ka sake siya har tsawon wata 3. Mutane za su ce a lalle da sabon SIM. Eh, wani tsohon SIM ɗin yana yi, amma yawanci sababbin layukan nan su suke wannan abu, su ne suke. Kana gani kamar haka, zan saka SIM ɗina a cikin waya, zan saka shi haka, na saka, zan kunna wayata. Kai ma abin da ka gana shi za ka yi, ka siyo sabon SIM. In ka siyo sabon SIM, sai ka yi rijista. In ka gama rijista, after rijista komai ya yi successfully, sai ka je insha Allahu sai ka siyo recharge card kamar yadda na siyo haka na naira 500. Ga recharge card na siyo kamar na 500 yanzu haka. To insha Allahu yau zan koya maka ya za ka samu 4 gig insha Allahu. In ka duba yanzu haka, ka duba da kyau, za ka ga wayata gashi nan. Ina so ƙoƙarin SIM ya yi recognizing. Idan SIM ya gama ya recognizing, wato ainihin insha Allahu sai ka je ka siya data. Insha Allahu idan ka duba haka, ga SIM ɗina yanzu ya hau. In ka duba da kyau, gashi nan ya hau. Ba sai 4G ba ko 3G ko a smartphone, ƙananun waya irin wannan ma za ka iya yi, ko ƙaramar waya irin wayan nan za ka iya saka layin a ciki ka siya data. To ya za ka yi ka siya data? Sai ka zo farko ka yi dialing ɗin katin ka kamar yadda ka na dialing yadda ake saka kati, *555 *55, normal yadda ake saka kati dai, *55 star, normal yadda kake saka kati. Sai ka ɗora katin ka kamar yadda ka ina saka haka, kamar yadda ga dai ake sa kati, normal yadda zaka saka kati haka zaka saka recharge card. Wato ainihin insha Allahu sai ka je mu koya maka yadda zaka saya 4 gig a naira 500, kuma ga 2,500 naka. In ka duba haka, ga ina dialing recharge card ɗina ya tafi. Yawwa, in ka duba insha Allahu ga recharge card ɗina ya shiga cif cif 500. To kada kai komai, sai ka zo ka dawo dialing, ka danna *13, kuna gani ko, 131 *131 star. Ka duba da kyau yadda kwa *131 hash, *131 hash, *131 za ka yi, *131#, sai ka tafi kira kamar haka.
Zai baka choice kamar haka. Idan ka duba, an ce maka number one data plan, sai ka je ka accessing number one, sai ka tura, sai ka lura da kyau. Kai can ma da farko na biyu ma ya nuna maka number one daily planning, sai ka kula ka shiga daily planning number one. Yawwa, choice na uku kuma za ka duba, za ka ga number five, za ka choice, za ka ga wanda aka ce maka ainihin 500 for 2 gig. To idan ka siya 2 day planning, za su yi maka times 2, zai koma 4 gig, 4, 2 gig, 2 gig. Za a baka 2 gig a naira 500, kuma sannan ga 2 gig a bonus, ga kuma 2500 naira. Yanzu idan ka duba yanzu gashi, insha Allah zan je in zaɓi number 5. Na je na zaɓi number 5. To ainihin kai za ta baka kamar haka. To ba number 1, za ta ce ma processing automatic, ka ce a ka shiga kai processing number 2, sai ka shiga number 2, sai ka shiga number 2, sai ka shiga number 2. Ainihin yanzu idan ka duba, ya ce maka activating of 2 gig 2 day planning was successfully and then expiring on 5 to so so so. Gashi nan. Yanzu idan ka duba, gashi na siya 2 gig a 500. To ya aka yi na ce kuma za a bada 4 gig a 200, a 2500? Abinda za ka sai ka je ka duba balance naka, ka danna star, yadda ake duba balance na data, *131#, *131* *131*4#. Sai ka je ka duba ainihin balance ɗinka, za ka ga data ka 4 gig ta zama 4 gig. Idan ka duba yanzu, gashi nan an ce min your data balance today planning 2095 MB expiring on waye on 5. Sannan kuma bonus gashi nan kuma na da 2000 2000 points, 2000 points. In ka duba ainihin yanzu na farko dai zaka duba ga your data balance today planning has 2,195.70 MB expiring, zai kare wata kwana in ya kai 15 da watan biyu. Sannan kuma in ka duba ƙasa, ainihin ga bonus ana rubuta. Bari in sake nuna maka star ya zaka duba bonus, *131*4#. Kaga wannan shine code ɗin, wannan shine code ɗin da zaka ainihin duba balance ɗinka. Sai ka tafi, sai ka jira, gashi na rolling. Yawwa, ka gani dai, your data balance today planning to, kana gani, 295 MB, za ta expiring 5 ga watan biyu. Sannan kuma idan ka lura ƙasa, ga bonus, an ce maka bonus 248.05 MB. Kaga 2 gig, in ka haɗa zai baka 4 gig. Sannan kuma in ka duba balance ɗinka, zaka ga *556 again. Insha Allah ka duba balance ɗinka, zaka samu kana da ainihin wasu kuɗaɗe zaka kira adadin naira 2,500. Yanzu idan ka duba your mining balance, kaga 00, recharging. To ba su ba mu balance ɗin ba, za mu nuna maka yadda zaka duba balance ɗin yanzu insha Allah. Sai ka duba kamar haka, zaka yi dialing, ainihin zaka danna star 5 5 9 star 4 3 Hash.
5 5 9 star 4 3 hash.
To ainihin kaga code ɗin da zaka yi ka duba kuɗin ka, wayannan shine code ɗin da zaka duba balance ɗin naka kenan na bonus. Sai ka jira wasu 'yan lokuta, zai rolling. Yawa yawa yafun bonus. Kana idan ka duba ma da ina da kuɗi a cikin yanzu akwai, in ka duba ni na yi sau biyu zuwa na uku, kuma har a kwanakin ba su karar da bonus ɗin ba. Za ka ga ina da yawa yafun bonus naira 7,500. Kaga browsing nake, ina siyan data yau, gobe ko jibi in siya ne. Duk kullum, ko yau ka cinye ta zaka iya sake siya, ko yau ka cinye ta zaka iya sake siya, kuma bonus ɗinka za a ƙara maka kuma ba za a kwashe shi ba. Kaga yanzu yau kwana 3 da na siya, yau da na ƙara siya, gashi an haɗa mun ina da naira 7,000, ina da naira 7,500 a ciki. To kada ku manta, kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer.
Insha Allahu za mu ke kawo muku abubuwan da za su sa ku ji sauƙi ko kuma abubuwan da za su ba ku mamaki a cikin harshen Hausa. Insha Allah. Insha Allah. Kar ku manta ba ku yi subscribing ɗin Arewa Kwamfuta ba, ku yi subscribe don neman samun wasu ayyuka da muke yi da su a cikin Arewa Computers. See you for next time. Mu haɗu zuwa time na gaba insha Allahu. A aikinmu na gaba kuma za mu koya muku yadda za ku dinga siyan ainihin 2 gig a ₦200 a cikin layin ku na MTN insha Allah. Wasu suna ta ƙorafin data tana ba su wahala, ko kuma ya za ka samu data free free. To insha Allah, ko dai ba a nuna maka free ba, za mu nuna maka hanyar da za ka samu data mai sauƙi insha Allahu. Kasance da mu a Arewa Kwamfuta, sannan ku yi subscribe don ƙarin bayani insha Allah.